Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ci gaba da wannan shiri namu na addini da rayuwa, yau za mu tattauna akan gaskiya. Menene gaskiya? Kullum muna cewa gaskiya, gaskiya, gaskiya. To mecece gaskiya, kuma ina da ina gaskiya take shiga? Sannan me amfanin idan mun kasance masu gaskiya? Sannan wani alheri ne yake biyo bayan zama akan gaskiya da aiki da gaskiya da bin gaskiya da maganar gaskiya da komai a yi shi akan gaskiya? Kuma kishiyar gaskiya shine ƙarya. Za mu ga addini ya yi tir da ƙarya, hankali ya yi tir da ƙarya, al'ada mai kyau ta yi tir da ƙarya, zamantakewa ta yau da gobe ta yi Allah wadan ƙarya. Wannan yasa za mu ga Alƙur'ani mai tsarki yana mana bayani akan illar ƙarya. Hakanan ga hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallama tuli da suka yi mana bayani akan illar ƙarya. Sannan kuma ga maganganun malamai magabata na ƙwarai da suka yi tir da ƙarya. Sannan hatta a cikin adabinmu na harshen Hausa za mu ga ana yin tir da ƙarya. Kama a ce ramin ƙarya ƙurarre ne, a ce mai ƙarya ko a ruwa gumi yake, a ce ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya, a ce wato ƙaryarsa ta sha ƙarya, wata rama a ce a tsina uwa mai ƙarya, ko abin da ya kama da haka, ko mai ƙarya ɗan wuta, ko ƙarya zagin Allah. Duk waɗannan yana nuna mana yadda ƙarya ta zama wato abar gudu. To haka nan kuma gaskiya ta zama ita ce tushe. Allah ta'ala ce ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah kuma ku kasance tare da masu gaskiya. Ku kasance tare da masu gaskiya. Sadaka yasduqu sidiqan, wato a ce yayi gaskiya, yana gaskiya gaskiya. Kuma asalin kalman sidiku ko sadiku yana nufin sulb, abu mai tauri, mai ƙwari. Ana cewa rumhum sadqun, wato a ce wannan mashi ne mai ƙwarin gaske. To daga nan ne aka samo ƙarya ko kuma gaskiya ta zama ana nufin tabbataccen abu, ƙarya kuma tana nufin abin da ba shi da tabbas. Malam Rabi ya ce as-sidqu wal kazibu asluhuma fil qawli madiyan kana aw mustaqbalan wa'adan kana aw ghayrahu. Yace abin da ake kira gaskiya shine wani tabbataccen abu, wato haka na ita kuma ƙarya shine gaskiya shine tabbataccen abu a cikin maganar da ta wuce ko wacce za ta zo, ƙarya kuma shine abin da ba shi da tabbas ko kuma abin da bai zamo mai kyau ba. Haka Malam Ibn Manzurin yake cewa as-sidqu naqidul kadhib. Idan an ce gaskiya yana nufin kishiyan ƙarya. Ana cewa sadaqahul hadisa, ai anba'ahu bisidqi, idan ka gaya mutum gaskiya. Wallazina taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, ku kasance tare da masu gaskiya. Masu gaskiyan nan su ne annabawa, su ne wato mutanen kirki waɗanda suka bi tafarkinsu. Sana istilahi, in an ce gaskiya shine ka faɗi abu daidai wa daida, yadda harshenka ya faɗa haka zuciyarka ta faɗa, haka nan kuma wato abin da ka faɗa ko ka ƙudire ko ka aikata to da gaske kake, ba wasan kwaikwayo ba ne, ba dirama ba ce. Sana asidiku mutabaqatul qawli damira, a ce ka yi magana kuma ta dace da zuciyarka da kuma abin da ka ba da labari ɗin nan an tabbatar gaskiya ne, wato wannan abin ya zamo gaskiya. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bisidq fa inna sidqa yahdi ila albir wa inna albirra yahdi ila aljanna Wala yazalu ar-rajulu yasduqu wa yataharra sidqa hatta yuktaba inda Allahi siddiqa. Iyyakum wal kadhiba fa innal kadhiba yahdi ila al-fujur wa innal fujura yahdi ila an-nar. Wala yazalu ar-rajulu yakzibu wa yataharra al-kadhiba hatta yuktaba inda Allahi kadhaba. Yace na umarce ku ko na riƙashe ku gaskiya, domin gaskiya tana kai mutum zuwa ga nagarta, nagarta kuma tana kai mutum aljanna. Mutum ba zai gushe ba yana yin gaskiya, yana kardado da shirin yin gaskiya a maganganunsa da ayyukansa da halayensa, har sai an rubuta shi a wajen Allah cewa wannan shine cikakken mai gaskiya. Sai ce kuma na ja kunnenku ku daina ƙarya, domin ƙarya tana kaiwa zuwa ga fajirci, fajirci kuma yana kaiwa zuwa ga wuta. Mutum ba zai gushe ba yana ƙarya, yana karda don ƙarya, har sai an rubuta shi a wajen Allah cewa wannan shi ne cikakken wato maƙaryaci. Malam Ragib ya ce wannan shi ne abin da ake nufi gaskiya. Haka Malam Jurjani ya ce abin da ake kira gaskiya shine mutabaqatul hukmi lil waqi, ka faɗi abu a tarar da shi yadda ka faɗa haka yake, ba ƙari ba ragi. Ko ka ce istiwa'u sirri wal alaniyati wal zahir wal batin bi alla tukazziba ahwal al abdi a amalahu. Yace abin da ake kira gaskiya shine daidaituwar abin da aka yi a sirrance da wanda aka yi a fili, da kuma abin da yake a ɓoye, shine kada halayen mutum su ƙaryata ayyukansa, wala amaluhu ahwalahu, kada kuma halayensa su ƙaryata maganganunsa, ko maganganunsa su ƙaryata halayensa, ko kuma ayyukansa su ƙaryata maganganunsa. Malam Junaidu yake cewa an sidiq wal ikhlas, ya ce da gaskiya da ikhlasi, an tambaye shi abu guda ne ko suna da bambanci? Yace tsakanin gasu akwai bambanci. Ita gaskiya ita ce asali, ikhlasi reshen gaskiya ne. Gaskiya ita ce tushen komai, ikhlasi kuma wato baya shiga sai idan an fara aiki ko an ƙudiri fara aiki. Haka Malam Kushairi ya ce asidiku Allah ya kuna fi ahwalika shawbun, abin da ake kira wato gaskiya, kada a samu kwaɗo a cikin halayenka. Wala fi itiqadika raibun, ka kuma a samu shakka ko kokwanto a cikin ƙudircewarka. Wala fi amalika aibun, ka kuma a samu aibi a cikin ayyukanka. Yace wanda ya haɗa abun nan guda uku, in ji Malam Kushairi, yace to wannan shine ya zo da gaskiya. Cewa kada wato abin da ake kira gaskiya shine kada a samu kwaɗo a cikin halayenka, wato ka tsaya akan daidai, ka zama fes, ba ka da fuska biyu, baka hau kan katanga, baka raba kafa ba, baka je waɗancan da wata fuska daban, waɗancan kuma da wata fuska daban ba. Sannan ka samu kokwanto a cikin ƙudurinka, domin za ka ga cikin mafi siffar da Allah Ta'ala ya fi bayyana na munafukai shine ƙarya a cikin maganganu. Yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim, yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim. Suna faɗa da bakunansu ko da harashensu abin da babu shi a cikin zukatansu. Haka Malam Mawardi ya tattare mana abin da ke jawo gaskiya, ya ce abubuwa guda huɗu ne a dunƙule. Da farko ya ce hankali, duk mai hankali wato ba zai zama ya ƙi yin gaskiya ba, domin gaskiya ta dace da hankali, kuma hankali yana ganin munin kishiyar gaskiya shine ƙarya. Sannan na biyu shari'a. Shari'a ta yi bayani akan mahimmancin gaskiya kuma ta yi tir da ƙarya. Sannan mutunci, mai mutunci ma ba zai so a ce ya shahara da ƙarya ba. Hakanan kuma mai son shahara da gaskiyar shi ma ba zai so a ce kuma an gano ƙaryarsa ba. Kuma za mu ga daga cikin abin da malamai ko na hadisi suka fi tsanantawa a kai shine ƙarya. A ce kazib ne ko muttaham ne bil kazib, maƙaryaci ne ko kuma ana tuhumarsa da ƙarya, wato kishiyan gaskiya kenan. Malam Ibnu Qayyim yake cewa gaskiya uku ce.
Asidiku thalathatun, ya ce abu uku su ne gaskiya, in baka da su baka da gaskiya. Qaulun, akwai gaskiya a cikin magana, wa amalun, akwai gaskiya a aiki, wa halun, akwai kuma gaskiya a halin da kake ciki. Halin da kake ciki ma na gaskiya ne. Domin yanzu ƙarya ta kai komai ya zama dirama. Sai a shirya wa uwa dirama, a shirya wa uba dirama, a shirya wa miji dirama, miji shirya matarsa dirama. Duk an zama 'yan dirama yanzu. Saboda kowa baya so ya fito da gaskiya, sai ya shirya wani abu wanda ya kama da gaskiya amma kuma haƙiƙani wato ƙarya ne. To wannan shine abin da Malam Kushairi yake cewa, ko abin da Malam Mawardi yake cewa, hankali da shari'a da mutunci sun. Malam Ibnu Qayyim kuma ya ce wato gaskiya ɗin kashi uku ce, shine muke bayani. Yace fasidiqu fil aqwal, abin da ake kiran gaskiya a cikin maganganu shine istiwa'ul lisani alal aqwal, shine harshe ya tsaya daidai akan magana, kastiwa isumbulata ala saqiya, kamar yadda wato in ka ɗauki alkama take tsayawa cak akan maƙyangyamanta, akan karanta, to haka ake so harshen ka ya tsaya daidai wa daida, ka daidaita harshen ka, kaka dinga in'ina kana ɓoye-ɓoye. Wasidiqu fil amal, ya ce kuma abin da ake kira gaskiya a cikin ayyuka istiwa'ul af'al alal amri wal mutaba'ati, shine ayyukanka su ginu ko su ɗori akan bin umarni da kuma biyayya, kasuwa in ra'as alal jasadi, kamar yadda aka ɗora kai akan jiki, akan wuya, kaga sai dai ya juya ya juya amma baya cirewa. To haka nan ya ce haka ya kamata. Wasidiqu fil ahwal istiwa'u amalil qalbi wal jawarihi alal ikhlas, ya ce sannan abin da ake kira gaskiya a cikin halaye shine daidaituwar ayyukan zuciya da ayyukan gabbai akan yi don Allah. Wastifragul was, da ko mutum ya ba da ƙoƙarinsa ya kai matuƙa, wa bazalu taƙa, ya ƙure ikonsa. Wa bizalika yakunu al-abdu min allazina ja'u bis-sidqi, in mutum ya haka to ya shiga cikin waɗanda suka zo da gaskiya. Sannan za mu ga Allah ta'ala ya karrama masu imani da ya sanya musu mudkhala sidiƙin da mukhraja sidiƙin da lisana sidiƙin da ƙadama sidiƙin da maƙa'ada sidiƙin. Duk waɗannan abubuwa guda biyar duk sai aka raba su zuwa ga gaskiya. Mashigar gaskiya, mafita ta gaskiya, harshen gaskiya, gabacin gaskiya, mazauni na gaskiya. To duk wani an raba su zuwa daga gaskiya saboda da gaske ake yi, don Allah ake yi, kuma harka Allah ce. Ita harka Allah komai ta gaskiya ce. To da haka duk abin da ya fito daga Allah na labari gaskiya ne, duk abin da ya fito daga manzon Allah na labari gaskiya ne. Haka duk abin da ya fito daga gare su na hukunci kuma adalci ne. Saboda haka kenan kaga mukhraja sidiqin, mudkhala sidiqin, lisana sidiqin, qadama sidiqin, maq'ada sidiqin, duka waɗannan ya zo a cikin Alƙur'ani wanda ke nuna wato komai an gina shi akan gaskiya. To kaga ashe kenan in mutum yana so ya zama ya ci gajiyar addini sai ya ginu akan gaskiya. Komai a yi gaskiya, maganganun zama gaskiya, ayyukan su zama gaskiya. Sinadarin cin ribar rayuwa ga baki ɗaya shine a yi maka shaida da gaskiya. Mutum shiga kasuwanci da jarin gaskiya ya fi ka shiga da biliyan biliyan. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima wa in katama wa kadhaba muhiqat barakatu bai'ihima. Ta albayyani bil khiyar, masu ciniki da mai siye da mai siyarwa suna da zaɓi a fasa cinikin, amma malam ya tafarraka, mutuƙar ba su rabu ba da ƙulla ciniki ko da barin guri. Fa in sadaka, in suka yi gaskiya fil bayani wa bayyana alwasf, suka ko bayyana sifa, ba coge ba cuwa-cuwa. In an ce maka kilo 5 ne, 5 ne, an ce kilo 3 ne, 3 ne. Ba za ka je a ce maka 3 ka tarar da 2 ba, ko a ce maka original ne ka tarar jabu ba, ko a ce maka mai kyau ne ka tarar mara kyau ba, ko a ce maka gangariya ne ka je ka tarar ba gangariya ba ne, Ko a ce maka ba a buɗe ba, ka je ka tarar an buɗe. Ko a ce maka sabo ne, ka je ka tarar tsoho ne. Ko a ce maka ɗan wata ƙasa ne, ka je ka tarar wata ƙasa aka sa. Ko a ce maka ta waje ce, ka tarar ta gida ce. Ko mai kyau ce, ka tarar ba mai kyau ba ce. To duk ɗan kasuwar da ya shigar da wannan cikin kasuwancinsa, to muhiqat barakatu bai ihima, za a shafe albarkar kasuwanci. Yayi ta nema ko bai samu ba, ko bai samu mai albarka ba. Haka rayuwar aure, in ka ga yanzu yadda rashin gaskiya ya shiga cikin rayuwar aure ta ɓangaren mata da ta ɓangaren mazan. Mace za ta zo ta yi ƙarya, namiji ya ƙarya, a zo a yi aure a ginu a kan ƙarya, sai kuma gaskiya ta zo a rasa inda za a sa kai. Ya mata ƙarya, ta masa ƙarya. Ta nuna ita ‘yar kaza ce, shi ya nuna yana da kaza ko ya mallaki kaza ko yana aiki a guri kaza. Yanzu wani kullum na da daga Abuja, ina hanya Abuja, ina Abuja, ashe da ko yake Abuja. Su kuma da yake ‘yan ƙorilla ne iyayen yarinya, sai da suka tura a bishi Abuja a ga me yake yi. Aka tura ƙaninta cewa ga lambarsa, ka tafi Abuja ka ga me yake yi. Kullum aka waya yana Abuja, yana ashe shi yana da ko a tasha. Ka yaro ka sauka a tasha ka hango abin nan ɗin saurayin ‘yar uwarka ya sha rana gashi nan. To kana Abuja sai me? To mutum ya gaskiya, ni dako nake yi a Abuja. In za ki aure shi, aure ni. Dama ai mai zuciya ake aure ba mai kuɗi ba. Wani yana da kuɗin ma bai ci ba balle wani ya ci. Mutum yana da zuciya kuma ka gaya mace gaskiya, to zai fi sauƙi da ta gano ƙaryarka. Ƙara ma ta ce ba ta son ka saboda ka mata gaskiya, da ta so ka akan ƙarya daga baya kuma gaskiya ta zo ta bayyana. Harkar mulki ƙarya ta shiga. Mutum ya zo ya ɗauki alƙawura kuma bai cika ba. Kuma a yi abu uku a ce 10 ne, a yi ɗaya a ce 20 ne, a yi kaɗan a ce mai yawa ne, ba a yi ba ma a ce an yi. Duk waɗannan ƙarairayi a cikin mulki kenan. Ita ma malanta nan duk ƙarya ta shiga cikinta yanzu. Dama can ana wa annabi ƙarya, ana wa Allah ƙarya a cikin malanta. Mutum ya je ya ce annabi ya faɗa a tutsiye shi babu. Shi Allah ya faɗa a tutsiye shi ba ga inda Allah ya faɗa ɗin ba. To kaga ashe kenan malamai ma sai sun ji tsoron Allah, sun daina yi wa Allah ƙarya, sun daina wa annabi ƙarya. In babu abu kawai babu, in akwai su kuma dubo inda yake su kawo. Amma mutum ya zo ya ce akwai a duba babu, ko ya ce babu a duba akwai, to kaga mutunci da girman malami ya zube. Saboda ya ce a duba littafi na kaza, shafi na kaza, akwai magana kaza, kuma an duba cikin littafin da shafin da ya faɗa babu. To kaga ko kuma ya ce babu a tara akwai. To maimakon haka ka ce ban sani ba kawai ka huta. Tunda in baka sani ba, ba wanda zai kama kai ce dole sai ka sani. Ya fi ka ce ka sani kuma a tare da baka sani ba. Ƙara baka sani ba daga baya a ga ka sani, da ka zo ka ce ba tawadu'u. Da malamanmu na da an ce shak ce a almajiri. Yanzu kuma baka ce ma shak ɗin ma ya fushi. To kaga wato tawadu'un nan, an kawo Imam Malik fatawa sama da 40, ko rabi bai amsa ba, ragowar ya ce ban sani ba. Ana mata tambaya ɗaya bayan ɗaya, ce wannan na sani amsar ta kaza, wannan kuma ajiye ta ban sani ba, wannan na sani amsar ta kaza, wannan ban sani ba ajiye ta. Saboda in an maka fatawa, kafin ka fidda mai fatawar ka fara fidda kanka tukunna a gaban Allah. Ka fara fidda kanka tukunna. Kakkai tunanin shi ya zai fita wanda kake fatawa, kai da kai fatawar ya za ka fita a gaban Allah, shi ya kamata ka mai da hankali a kai. Saboda haka wannan ƙarya ta riga ta mamaye mu, ta shige mu, kuma yanzu ƙarya sai ta ƙaru sakamakon samuwar social media ɗin nan da wayoyin nan, sai suka ƙara angiza ƙarya, suka ƙara nisanta gaskiya, suka ƙara kusanta mu zuwa ga faɗa abubuwan da ba haka yake ba. Yanzu hotuna na ƙarya, za ga mace ta buɗa wa kanta bula, baƙi ƙirin da ita, amma sai ta je ta yi hoto ta buɗa kanta bula, a gyara a yi beautiful, ashe duk iska ne. Ko kuma a je gidan salon a je a sa gashin ƙarya ba na gaskiya ba, sannan a je a yi makeup, a tattoshe ramuka da kwarurruka da gurare masu zurfi duk a tattoshe su, a cike su da garin hoda na ƙaƙƙiya wacce aka kwaɓa, duk a yi straighten ɗin abin, sai daga baya sai a gane cewa duk na ƙarya ne.
Yanzu an ce wani ya auri wata, ashe duk gabaki ɗaya ba fara ba ce, baƙa ce ko mai zanzana, amma kullum sai ta shafa wani abu, sai suka je aka yi wanka kuma sai gashi hakikaninta ya fito, an wanke wancan abubuwan da aka shafa. Daga nan kuma rigima ta ɓarke. Ki zo da yadda Allah ya halicce ki mana, in yana so shikenan, in baya so shikenan. Saboda haka yanzu ƙaryan nan, musamman yanzu da waya ta zo, sai ka ga mutum ya ce yana guri kaza ko baya gurin, ko yana hanya baya hanyar, ko ya tafi bai tafi ba, ko ya zo bai zo din ba. Yana ɗakinsa sai ya ce maka yana guri kaza, ko yana hanya, ko gashi nan, ko ya kusa shigowa. Duk kuma ƙarya yake yi, yana zaune a inda yake. To wannan duka ba daidai ba ne. Ƙarya har ta riga ta zama ta shiga jikinmu, ta zame mana kamar ma ita ce gaskiyar. Kuma ita ƙarya an ka yi ta sai ka yi ta yin wata don ka kare ta farko. Da haka za ga ƙarya kullum ƙara faɗi take, ƙara yawa take, kuma ƙara matsowa take, kuma ƙara shiga jikin mutane take yi. Saboda haka ne wani babban malami da ya karanta hadisin nan na Turmuzi da ya ce as-sidqu dumaninatun wal kazibu ribatun. Yace gaskiya ita ce nutsuwa, ka yi abu kana nutse, ba ka jin tsoron za a yanka ta tashi, ba ka jin tsoron abin zai tashi, ba ka jin tsoron za ka ji kunya. Ita ku ƙarya dama ko kwanto ne da rashin nutsuwa da rashin kwanciyar hankali, saboda kullum kai ƙarya tsoron kada ta tashi kake. Shi za mu ga da yawa sai Allah ce in kuntum sadiqina, in kuntum sadiqina, qul hatu burhanakum in kuntum sadiqina, wa da'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqina, fatamannaw al-mauta in kuntum sadiqina. Allah yana ta faɗa wannan in kuntum sadiqina. Qul fa'atu bit tawrati fatluha in kuntum sadiqina. A gani, an bi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqina. Qul fadra'u an anfusikum mauta in kuntum sadiqina. Falima qataltumuhum in kuntum sadiqina. A gani, qul a ghayra la tad'una in kuntum sadiqin. Fa'atina bima ta'iduna in kunta minas sadiqina. Qala in kunta jita bi ayatin fa'ati biha in kunta minas sadiqina. Saboda kowa duk duniyar gaskiya ake nema kawai, in ba gaskiya babu magana. Fa'atina bima ta'iduna in kunta minas sadiqina. Amma anta biminna walau kunna sadiqina. Mata hazal wadu in kuntum sadiqina. Wa da umman istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqina. A gani, in kuntum sadiqina gashi nan da yawa a cikin Alqur'ani. Aw law ji'tuka bi shay'in qala fa'ati bihi in kunta minas sadiqin. In kana da gaskiya to kawo hujjarka. A gani, wa yaquluna mata hazal wa'adu in kuntum sadiqin. Wato kowa gaskiya kawai yake nema. In ka kasance mai gaskiya kawo hujjarka, in ka kasance mai gaskiya kawo kaza. Shi Allah ta'ala siffanta kansa da gaskiya, ya siffanta annabi da gaskiya, ya siffanta Qur'ani da gaskiya. Saboda a musulunci gaskiya kawai ake nema, kuma akan gaskiya da Allah ya tashi ya ba mu'mina ya ce wasabirina wasabirati wasadiqina wasadiqati. Aka yabi maza da mata da gaskiya. Kun ga ashe idan mutum ya rasa gaskiya yayi asara. Saboda haka in muna son abubuwanmu su koma daidai, in muna son darajar mu ta dawo, muna son kimar mu ta dawo, muna son mutuncin mu ya dawo, muna son arzikin mu ya kawo, nutsuwar mu ya dawo, tsaron mu ya dawo, zaman lafiyar mu ya dawo, to daga cikin gyaran da za mu shine sai mun gyara harsunan mu, mun gyara ayyukan mu sun dawo kan gaskiya. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce arba'un iza kunna fika fala alayka ma fataka fid dunya. Idan kana da abu huɗu, kakka damu da abin da ka rasa a duniya, ko baka da komai, in wannan hudun ka same shi to ka samu jari. Hibzu amanatin, a ce kana da kiyaye amana. Wasidiqu hadisin, kuma in kai magana ta gaskiya ce. Wa husnul khaliqatin, kana da hali mai kyau. Wa iffatun fi du'matin, sannan kana da taka tsantsan wajen ci, wato kana kiyaye shubaha, baka cin haram. Ce to in kana da abu hudun nan, to ko baka samu komai a duniya ba, waɗannan sun ishe ka. To yanzu waɗannan hudun, hibzu amanatin, sidiqu hadisin, husnu khaliqatin, iffatun fi du'matin, ayonan ba ƙaramin wahala za su yi ba.
Mutum ɗaya ya zama yana da wannan yanzu, kana da kiyaye amana, kana da gaskiyar magana, kana da hali mai kyau, kuma sannan baka cin haram. To, dai Allah ya mana gafara. To kun ga akwai kuma hadisin da ya ce idmanu li sittan min anfusikum atman lakumul jannata. Annabi sai ya ce ku lamunce min abubuwa guda shida daga ɓangaren ku, ku lamunce min wasu abubuwa guda shida, ni kuma zan lamunce muku aljanna. Wanda yake son aljanna, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ga wasu abubuwa guda shida, idan kuka lamunce min za ku yi su, ni kuma zan lamunce muku za ku shiga aljanna. Usduqu idza haddastum, ya ce ku yi gaskiya in za ku zantar, duk magana da za ku zantar to a bincika a ga gaskiya ce. Wa aufu idza wa'adtum, idan kun ɗau alƙawari ku cika. Wa'addu idza atumintum, sannan an amince muku an ba ku amana to ku kawo amanar. Wahfazu furujakum, sannan ku kiyaye farjojinku, kar ku je ku yi zina ko ku yi luwaɗi ko ku yi maɗigo. Wa guddu absarakum, sannan ya ce ku rintse idanuwanku. Wa kuffu aidiyakum, kuma ku kama hannayenku ba cuta ba cutarwa. To Annabi alaihi salatu wassalam ya ce in kuka lamunce min waɗannan abubuwan guda shida, to ni kuma zan lamunce muku aljanna. To ga su nan fa, gaskiya a cikin magana, cika alkawari, riƙon amana, kiyaye farji daga barin laifi na saɓon zina da sauransu, kiyaye ido daga kalle-kallen haramun, da kuma kama hannu daga cuta ko cutarwa. To waɗannan abubuwa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce in muka kiyaye waɗannan abubuwan guda shida, shi kuma zai lamunce mana shiga aljanna. Kaga ashe ba abubuwa ne masu sauƙi ba. Tunda duk abin da ka ji an ce in an yi za a shiga aljanna, to fa ba abu ne fa mai sauƙi ba, ba abu ne kawai da za ka yi shi wato nan take kawai kai ka gama ka wuce gurin ba. Abu ne da sai ka nutsu, ka tara hankali, sai kuma ka yi jihadi, ka yaƙi zuciyarka. Ba wai jihadi ka je ka buge wani ko ka kashe wani ba, a'a, ka fara tilasta kanka ta bi gaskiya, ka tilasta kanka ta sifatu da waɗannan siffofi da muka lissafa guda wato shida ko guda wato wanda Annabi sallallahu alaihi salatu wasallam ya lissafa, ko waɗancan guda huɗu. In muka duba kissan Ka'ab bin Malik, ai za mu ga abin da ya fidda shi daga halin da ya shiga shine gaskiya. Ya yi gaskiya kuma ya tsaya kan gaskiya, ya faɗi gaskiya kuma gaskiya ta masa amfani. Saboda haka in mutum yana son ko mai gaskiya ta ja maka, ko da baka ji daɗi a farko ba, in dai gaskiya ce to sai ta fitar da kai daga duk halin da ka shiga. In kai gaskiya wata ran sai ka fita. Amma idan mutum ya ɗauki ƙarya, ko da ƙarya ta rufa maka asiri ɗan kwanaki ne kaɗan, za kuma ka ga cewa wata rana wato ƙarya ta zo ta bayyana. Saboda haka ya kamata mu kiyaye abin da ya shafi wato gaskiya. Haka na arwato daga Ali bin Abi Talib yana cewa wanda ya kasance tsakaninsa da mutane akwai abubuwa guda uku, to shi kuma ya kamata a shi kuma a kiyaye masa abubuwa guda uku. Man iza haddazakum sadaqakum, duk wanda in zai muku magana gaskiya yake gaya muku, har kun gane cewa wani in dai shi ya faɗa to ba ƙarya ba ne. Wa iza atamanuhu lam yakhunkum, wanda in kun amince masa ba zai muku ha'inci ba, kun gwada kun gani. Wa iza wa'adakum waffalakum, in ya muku alƙawari yana cikawa. Duk wanda kuka gan shi da wannan sifa guda uku, to shi kuma yana da haƙƙi a kanku, don waɗannan abubuwan duk ya shafe ku ne. Ya muku magana, ya muku gaskiya, kun ba shi amana, ya ba ku amana, kun yi alƙawari da shi bai saba muku ba, to shi kuma wajibi a kiyaye masa abubuwa guda uku. Shine wajaba alai lahu alaihim an tuhibbahu qulubuhum. Ya kamata a ce zukatanku suna ƙaunar mutumin da yake da gaskiya da amana da cika alƙawari. Wa tantiqa bi thana'i alaihi alsinatukum, sannan harasanku su dinga furtawa suna yabansa da waɗannan siffofi. Wa tazahara lahu ma'unatuhum, sannan kuma taimakon da za ku yi gare shi ya bayyana cewa kuna taimaka masa cin al'adabu shar'iyya juz'i na shafi na 29. Ga wannan magana ta Sayyidina Ali ta dace da wancan hadisi na Annabi alaihi salatu wasalam wanda iya bi masu waɗancan halaye Wato da aka lissafa a cikin wannan hadisi. To haka nan za mu ga cewa daga cikin manyan malamai da aka rawaito waɗanda su ma suka ƙara, akwai Yusuf bin Asbat, yace li an abita lailatan, na yi kwana guda, u'amilu la bisidiki, ina yi wa Allah gaskiya ko ina mu'amala da gaskiya, ahabu ilai min an adriba bisaifi fi sabilillah, ya fi ɗauki takobi na in tafi in je in yaƙi fi sabilillah. A ce wato na abinda ne yi mu'amala da Allah tsakanina da shi in yi gaskiya. Wata rana Nafi Maula Ibn Umar yake cewa Abdullahi dan Umar ya yi ɗawafi ƙafa 7, sannan sai ya sallah raka'a 2. Sai mutum daga cikin Quraysh yake cewa mamakin yadda kai ɗawafi ka gama, yanzu ka gama ɗawafi ƙwaya 7 kaɗai, ai so muke kai 7 so 7 ko 7 so 70. Abdullahi dan Umar, sai wani mutum da Quraysh ya ce ma asra'a ma tufta wa sallaita ya Aba Abdurrahman, ai mu kai kana sahabi ko baka wuni kana ɗawafi. Sai Ibn Umar ya ce antum aksaru minna tawafan wa siyama, eh lalle ku kun fi mu yawan azumi, kun fi mu yawan ɗawafi, wa nanu khairun minkum, amma kuma duk da haka mun fi ku. To ya aka waɗannan sun fi sahabbai yawan ɗawafi, sun fi su yawan karatun Qur'ani, amma kuma sahabbai sun fi su? Yace bisidiqil hadis, mun wuce ku ne da gaskiya, wa ada'il amana, mun wuce ku da in an ba mu amana ba ma ci, wa injazul wa'ad, sannan ma alƙawari ba ma saba. Abdullahi dan Umar ya ce to da wannan muka fi ku. Ba kun ga ko ai sun fi su, dan kawo ni kana dawafi kuma an baka dukiyar mutane ka lankwame, ka kwana kana sallah da safe kuma wani an aike ka kai ha'inci. To kana azumin Litinin kuma ka fusge kuɗin wani, ka je ka siyo gurasa da lemo ka yi buɗe baki da dukiyar wani, ina azumin da za a buɗe baki da dukiyar wani, ina sallar da za a fusge kayan wani aje a yi ta. Ya ce to ku kun fi mu yawan ɗawafi da yawan sallah, mu kuma mun fi ku gaskiya a wajen magana da riƙon amana da kuma cika alƙawari. Kaga wannan hadisi ƙalubale ne gare mu yanzu, ba wai an ce waɗancan ayyukan ka a yi su ba, amma a haɗa da waɗannan. A kwana ana sallah, a wuni ana azumi, sannan kuma an yi alƙawari a cika, an yi magana a yi gaskiya, kuma in an yi an ba mutum amana ya riƙe. Malam Ibrahim al-Khawwas yake cewa as-sadiqu la tara'u illa fi fardin yu'addihi aw fadlin ya'malu fihi. Shi mai gaskiya baka samun sa sai a guri biyu, ko wajen sauke farilla ko wajen neman abincinsa. Shi baya zama a ko ina mai gaskiya, sai dai ka same shi a masallaci ko ka same shi a kasuwa yana neman abinci. Baya da majalisar da za a zauna a yi ta shirga ƙarya ana ta yi da mutane. Haka na Malam Jibril yake cewa haqiqatu sidiki an tasduqa fi mawtinin la yunjika minhu illa al-kazib. Yace abinda ake kira gaskiya shine kai gaskiya a gurin da ba abin da zai tsiratar da kai sai ƙarya. In kai gaskiya zaka sha mamaki. To wannan shine inda zaka nuna kai mai gaskiya ne. Kai gaskiya a inda gaskiya ce kaɗai, wato ƙarya za ta iya fitar da kai, amma kuma sai kai gaskiya. Aka ce salathun la tukhti'u sadiqa, abubuwa uku ba sa kuskurewa mai gaskiya: alhalawa wal malaha wal haiba. Za ka same shi kullum yana cikin zaƙin imani da kuma alaman kwarjini da kuma kyan gani. To mai gaskiya za ka same shi a cikin waɗannan. Shi ne wani malami yake cewa man lam yu'addil farda da'ima lam yuqbalu al fardul mu'aqqat. Wanda bai sauke farillar dindindin ba, ba za a karɓi farilla mai lokaci ba. Aka ce to me ce farillar dindindin? Ce gaskiya. Shi gaskiya babu ranar da za a ce yau kai rashin gaskiya, ba wasu gurare da aka ce abin nan ba, mun zo bayani na gaba a darasi na gaba za mu ji. An ce man talaba Allah bisidqi atahu Allahu mir'atan yubsiru biha al-haqqa wal batila. Duk wanda ya nemi Allah da gaskiya, to Allah zai bashi wani mudubi, wanda wannan madubin da shi zaka dinga ganin ƙarya ga ta ƙarara, kuma kana ganin gaskiya ga ta ƙarara.
Wani malami kuma ya ce alaika bisidik haisu takhafu annahu yadurruk. Na umarce ka da yin gaskiya a inda kake ji in kai gaskiya za ta cuce ka. Da kake ji in kai gaskiya za a ma duka, ko in kai gaskiya za a cuce ka, ko in kai gaskiya har sai ka mutane sai to yanzu in kai gaskiyan ma cutar ka za a yi, to kai mana ka fita a wajen Allah. Fa inna yanfa'uka, zai amfane ka. Wa dai kaziba haisu tara annahu yanfa'uka fa inna yadurruka bi. Sannan ka bar ƙarya a inda kake jin zai amfane ka, domin cutar da kai zai. Haka kuma wani malami ya ce ma amlaka tajirun sadaqa. Mutuƙar ɗan kasuwa zai dinga yin gaskiya to ba zai talauce ba, ba zai tsiyace ba. Kadararsa ba za ta rasa ci gaba ba, kasuwancinsa ba zai rasa ci gaba ba. Wannan ne ya nuna mana amfanin gaskiya. Daga cikin fa'idodin gaskiya akwai fa'idodi guda 10 da aka yi bayani inda ake cin moriyar gaskiya a cikin komai in an yi ta. Na farko dai, gaskiya tafarki ne na nagartattu zuwa ga aljanna. Sannan na biyu, gaskiya ko masu gaskiya su ne waɗanda Allah yake so kuma su ne suke da kusanci da Allah. Sannan uku, Allah ta'ala ya yabi annabawansa da keɓantattun mutane cewa su masu gasgatawa ne ko masu gaskiya ne, kuma a ranar alkiyama gaskiyarsu za ta amfane su. Na huɗu, masu gaskiya mutane suna son su kuma suna amincewa da su kuma suna gaya musu sirrikansu saboda sun san ba za su cuce su ba. Sannan na biyar, mai gaskiya yakan samu izza a kansa kuma yakan ɗaukaka tsakanin ɗaiɗaiku. Za ka an ce ai wane mai gaskiya ne, ya hana masa take mai gaskiya, gaskiya dokin ƙarfi. Sannan gaskiya yana ɗaukaka ayyukan mutum su ƙara daraja, domin ba abin da ba a son a saka gaskiya a cikinsa. Ana son kukanka ya zama na gaskiya, dariyarka kakai dariyar ƙarya. Gaskiya in kana kuka to na gaske ne, in kana dariya ta gaske ne, in ka yi fushi na gaske ne, in ka yi murmushi na gaske ne, in ka yi shiga to shigar ta gaske ce. Duk da aka ganka an da gaske kake. Yawwa. Akwai dariyar ƙarya, akwai shirin ƙarya, akwai maganar ƙarya, akwai tafiyar ƙarya, akwai shigar ƙarya, akwai rayuwar ƙarya, akwai malantar ƙarya, akwai kasuwancin ƙarya, akwai siyasar ƙarya, akwai ko ina ƙarya tana shiga, kamar yadda kuma gaskiya ita ma tana shiga ko ina. To sannan na bakwai, gaskiya wato hujja ce ta ƙarfi kuma alama ce ta samun siƙa da mutum ya aminta da kansa. Sannan takwas, gaskiya tana tseratar da mutum, sannan kuma ƙarya tana halakarwa. Sannan na tara, gaskiya a cikin magana yakan sa wa mutum tasiri a cikin zukata, mutane su ji suna ƙaunarsa. Sannan gaskiya, mai gaskiya za a tashe shi tare da annabawa da shuhada'i da salihin. To wannan shine bayani akan gaskiya, wanda kuma za mu tattauna da ku yau akan yadda za mu shigar da gaskiya ɗin nan cikin rayuwarmu gaba ɗaya, yadda za mu mu nisanta ƙarya, mu nisanci ƙarya, mu yi adabo da ƙarya kuma mu yi Allah wadan ƙarya, mu tashi ko mu yaƙe ta, mu raba ta da gidajenmu da rayuwarmu da mu'amalanmu. Duk mai ƙoƙari mu ga mun cire ƙarya daga ciki, mu koma kan gaskiya, domin gaskiya ita ce kawai abin da za mu samu tsira a gaban Allah ranar alkiyama idan mun yi shi. Haka muna fata Allah ta'ala ya tsaya kan gaskiya, Allah kuma ya raya mu akan gaskiya, ya tsare mu daga faɗawa cikin ƙarya da rayuwar ƙarya da maganar ƙarya da shigar ƙarya da tafiyar ƙarya da halin ƙarya da kuma kasancewa a kowane yanayi a cikin ƙarya. Saboda haka za mu tattauna da ku a lokacin da ya rage mana akan wannan babi mai mahimmanci, wanda kuma muke tattaunawa akan magana akan ƙarya da illolinta. So yanzu mun buɗe layi da wuri saboda mu saurari bayanai daga waɗanda za su bugo mana waya da waɗanda kuma za su nemi ƙarin bayani ko za su shigo da shawarwari ko abin da ya kama da haka. An dai ji abin da muke tattaunawa a wannan makon shine mun kawo ayoyi Da hadisai da maganganun malamai magabata na ƙwarai akan amfanin gaskiya da kuma illar ƙarya. Sannan kuma mun ji irin ƙarya duk inda ta shiga tana yin ɓarna. Ko me ka sa ƙarya a ciki ba za ka wanye lafiya ba. Amma duk abin da ka sa gaskiya, ko da ka sha wahala da farko, to ƙarshe dai ƙarshe ƙarshe can ƙarshe ƙarshe na masu gaskiya ne. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Sannuna lafiya?
Ba da yini.
Lafiya ƙalau.
Ina gajiya.
Alhamdulillahi. Daga ina, wace ce?
Maryam ce.
Maryam daga ina?
Maryam daga birni daga Gwandu.
Gwandu, birnin Kebbi kenan ko?
Eh.
To Maryam, kin ji muna tattauna akan amfanin gaskiya da kuma illar ƙarya.
Malam, na jiya.
To me za ki ce, Maryamu?
To ni gudunmuwar da zan bayar ita ce, a gaskiya duk wanda yake da ƙarya to ya yi ƙoƙari ya gyara halayensa, saboda ƙarya ba abu ce mai kyau ba.
Eh.
Sannan mutum ya zama kuma mai riƙon amana.
Gaskiya ne.
Kamar yadda malam ya bayani, duk wanda ya kasance mai riƙon amana, duk inda ya shiga za a so shi kuma za a ƙaunace shi.
Gaskiya ne.
To ya malam, ina maka fata alheri.
To mun gode. Kika ce sunanki yaya?
Ko da yake ina so in kira in gaida malam, amma waya ce shiga ba
Sunanki kika ce mai ina, daga ina?
Sunana Maryam, ina nan Gwandu.
Kina can Gwandu?
Insha Allah.
To sannu Maryama.
Na gode sosai.
To mun gode. To kun ji Maryam daga Gwandu ta yi mana bayani akan cewa ya kamata mu zama masu gaskiya ko masu amana. Ta zo daga Gwandu, Kebbi State. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu, kana lafiya?
Lafiya kalau mala.
Alhamdulillahi. Waye daga ina?
Umar daga Damaturu.
To Umar, kana lafiya?
Eh, lafiya kalau mala.
To kaji muna magana akan gaskiya da kuma illar ƙarya.
Na'am, haka ne.
To me za ka ce?
Gaskiya abin da zan ce malam, ƙarya din gaskiya ba abu ne mai kyau ba dan saboda
Ta kuma samari yanzu ku ake cewa ku sai ku je wa mace, ku je ku yi shiga, mutum ya nemo rigar ƙarya ya shiga ya sai je ya auri yarinya, sai daga ba ta gano gaskiyarsa, kuma sai a zo ana ta aure ya ƙi tafiya.
Ai malam, wancan babba ne, akwai ƙarami da na yi ma wallahi har yau yana damu.
Wai wanne ne?
Wallahi akwai matan da na aura, to lokacin babba
Baka waye ba ka shirga mata ƙarya.
Lokacin ba mu yi aure ba haka da ita to.
To ce mata kai kana da mota, kana da gida, kana aiki a Abuja, ko ya aka yi?
Wallahi ba shi ba ne ma malam, kawai ta ce mun za ta zo wurin mu ta gani, sai na mata ƙarya na ce ai na tashi.
A'a, to me yasa baka so ta ganka?
Za ta zo makaranta za ta gani, ni kuma sai na ce mata ai na tashi. To wannan abun ita kuma ranan a na tashi ma sai ta ce
Duk da haka sai ta ce bari ta zo ko? Da ta zo ɗin kuma ta ganka tsuru-tsuru.
Da ta zo ni kuma yana cikin wurin aikin.
Subhanallah. Sai ta ganka.
Ba ta gani ba ma, ta ki ta tafi dai, tana sai tana jira kawai sai ta gani.
Kai kuma sai ka ɓuya a wani guri.
Wallahi malam, har yau wannan abun yana damuna sosai.
Gaskiya to, an kasa mutum dama in ya ƙarya aka kama sai ya tsuru-tsuru.
Gaskiya dan haka shawara na ga matasa yan uwana, shawara ba ƙarya ba abu ne mai kyau.
To insha Allah, mun gode Umar. To kun ji Malam Umar daga Damaturu, Yobe State, yana magana akan wata ƙarya da yawa wata, har yanzu abin yana damunsa. Assalamu alaikum. To, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wace ce daga ina?
Hadiza ne daga Adamawa.
To Hadiza, kina jin mu?
Hadiza, ina ji malam.
To ana magana akan ƙarya da ta yi yawa tsakanin samari da 'yan mata. Ki a ganin
To gaskiya rayuwa dai.
ki wa fi ƙarya tsakanin samari da 'yan mata?
To malam, kowa dai yana taɓawa.
To wace tafi saurin tashi?
Na?
Wace tafi saurin tashi?
A na maza ya fi saurin tashi.
Eh, to akwai wanda ya taɓa miki ƙarya ke?
Na maza. A gaskiya alhamdulillah, ni dai ba wanda ya taɓa min ƙarya.
Ke ma ko baki taɓa wa kowa ba?
To shikenan, Allah ya ba mu dacewa.
Amin amin. Na gaida malam.
To mun gode. Hadiza daga Adamawa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wace ce?
Wa alaikum salam.
Wace ce?
Wa alaikum salam.
Na ce wace ce daga ina?
Fatima ce daga Katsina, Najeriya.
To Fatima.
Na'am, malam, sannu da aiki.
Kin ji ana magana akan illolin ƙarya?
Eh, na ji wallahi.
To me zaki ce? Wace shawara zaki ba samari da 'yan mata a daina ƙarya, a dinga faɗar gaskiya? In mutum dako yake zo ya ce miki, "Fatima, dako nake yi." In kina son ɗan dako, ki auri ɗan dako, amma zo ce miki shi alhaji ne, yana aiki a kamfani kaza, yayi digiri a kaza, ashe duk ƙarya ne, watakila ko sakandire bai gama ba.
Ta'ani da yake malam ban taɓa haɗuwa da irin waɗannan maƙaryatan ba.
Eh. Ke ma ko baki taɓa
Ƙarya dai kowa na taɓa.
Gaskiya ki Fatima, kowa yana taɓa, Allah ya yafe mana.
To amin ya rabba, a tashi lafiya. Na ji daɗi, na gode.
To masha Allah. To Fatima ta ce kowa fa yana taɓa, sai dai kowa mu duk mu taru mu istighfari. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wace ce daga ina?
Fatima ce daga Abuja, Najeriya.
Fatima daga Abuja.
Eh.
To Fatima, me zaki ce akan ƙarerai da suka yawa a cikin rayuwar kasuwanci a Facebook, mata masu sa farare ne a baƙaƙe ne, amma sai su je a yi musu makeup a mai da su farare?
Gaskiya wallahi kan malam, sai dai ni addu'a Allah ya shirya mu gaba ɗaya, ya shirya mana.
Ke ma kina yi kenan ko?
A'a malam.
Ba kya yin makeup?
Gaskiya a'a. Muna fatan da Allah ya shirya mu.
To amin, Allah shirya mu baki ɗaya Fatima. To Allah.
To dan Allah ni ina so mu yi magana ne, ina da wata matsala ne akan
To bari sai an gama wannan program. To bari a gama da wannan, Fatima.
So dan Allah ko za ka ɗau lambar sai.
To wannan lambar ta makaranta ce ita wannan lambar. Da an gama program ake kashe ta. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Kana lafiya?
Lafiya lau.
Wane ne daga ina? Waye daga ina? Nan zaka saurara ta waya zaka yi magana. Waye daga ina? Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Daga ina?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wace ce daga ina?
Hawwa'u ce daga Zaria, malam.
To Hawwa'u.
Na'am.
Kina ji muna magana akan mahimmancin gaskiya da kuma yadda aka shigar da ƙarya, a ƙarin gashi na ƙarya, a je a makeup, a ciccike ramuka a fuska da ido, a yi shaka fashe ko shaka rami.
Sosai malam.
To wannan wai duk mata suna yi ne don maza su so su, kuma daga bayan ta bayyana ba haka suke ba, sai a shiga matsala.
Malam, shi game da makeup, malam.
Eh. Me za ki ce akan makeup ɗin?
To malam, makeup bai halatta ba ne gaba ɗaya ko akwai irin makeup ɗin da ya haramta ne?
To me amfanin makeup?
Shi yawanci irin makeup malam wanda ake yanzu zaka ga in an yi an wanke yana fita. To kuma wanda
Akwai Eh, dan ai gayu.
dan ai gayu.
Wa za a yi wa gayun?
Eh to akwai wanda za su yi ma mijinsu, akwai kuma wanda za su yi su fita waje.
To ai wanda za a fita wajen shine matsalar mu.
Na'am.
Saboda in budurwa ce ko bazawara ta fita, kin ga ai wani zai ɗauka tunda ta shafa farin abu sai ya ɗauka fara ce.
Na'am.
Kuma hancinta ya nane, kuma ta zo ta cike wurin da ya nane ɗin.
Na'am.
Kin ga zai ɗauka hancinta a tsaye kenan, kuma an cike ne da wani abu. Kina ji?
Na'am.
To sai ya watakila haka zai ganta ya ce yana so.
Ya ɗauka haka take. Sai kuma an yi aure, sai kuma ta wanke abin, sai ya ga ba irin sifar da ya gani ba.
Na'am.
To kin ga daga nan za a iya samun tashin hankali.
Eh, gaskiya ne. To da ni ma ni na yi tsammanin ko bleaching ne haramun.
A'a, kina ji, kina ji, shi wannan idan mijinta za ta yi wa, ai kamar ƙunshi ne.
Shi wani ya danganta da za a yi.
In kina ji mu, kamar ƙunshi ne da lalle da kitso da ake yi da sauransu. Tunan an wanke yana wankuwa. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Waye daga ina?
Sunana Malam Hamza daga Sokoto.
To Malam Hamza, ka ji muna magana akan ƙarya da ta mamaye mu a cikin kasuwanci da aure da malanta ma da siyasa da komai, mun sassaka, mun cire gaskiya, mun sassaka ƙarya, kuma gashi Annabi ya ce in an yi gaskiya za a zauna lafiya, in an yi ƙarya ba za a zauna lafiya ba.
Ɗaya da gaske malam, ina
To me za ka ce, Malam Hamza?
To akan makalla, abin da nake so in ɗan yi tambaya ko kuma ɗan ƙarin haske.
Eh.
Kamar zamantakewa ta auratayya tsakanin mace da namiji.
Eh.
Irin ɗan ƙarya, misali kila kana karɓar albashi wanda ya kai na 50,000 ko 100,000. Ai, amma saboda yau da gobe ka san irin matanmu na yau, idan ka gwada musu ainihin albashin gabaki ɗaya, to so duk yadda za su yi su canja albashin nan gabaki ɗaya kamin wata ya yi.
Eh. Albashinka 50,000 ne, in ka gaya mata yanzu sun sani tunda suna ji a rediyo ana faɗan ma'aikata an musu ƙari, an musu ragi, sun shiga yajin aiki suna neman.
Eh, amma malam duk da haka da tana ya bata san level ɗinka ba, bata san me kake karɓa ba.
To ba mai ilimi ka auro ba kenan.
Eh, akar makalla ban ji ba.
Na ce ba mai ilimi ka auro ba kenan.
Eh, amma duk da haka nan malam, ai ganin nake ya kamata irin ƴan ƙaryar nan da za ka yi, kila ka ce mata gaskiya kai 40,000 kake a.
A'a, kakka ce 40,000, kan ka faɗi raƙami sai dai ka ce abin da ya kadaran kada hanne, kada ka faɗi raƙamin.
Eh, saboda malam matan ne idan ka gaya musu ainihin ka cokan ɗin abin da kake karɓa, to daga baya sai ka ga kuma an haɗa maka.
To shine ai na koya maka dabara, maimakon ka ce 40 ta gano 50 ne ta rena ka, ƙara ka ce abin da ba shi da yawa sosai, ki haƙuri da abin da kika sama.
Eh,
Kaga in ta gano 50 ɗin ne ma dai dama baka ce mata 40 ba.
gaskiya gaskiya.
Yawwa, kai amfani da wani lafazi da zaka karanta abin fa ba yawa sosai. Kamar dama kuma 50 a wani gurin ba ta da yawa ko?
Ƙwarai da gaske malam.
To ya fi ka ce 40, saboda in ka ce 40 kaga ranar da ta gano 50 ne za ta ce ka mata ƙarya.
Wallahi malam an taɓa samun wannan matsala lokacin sai albashi ya shigo wayata tana hannunta, bayan kuma bata san ga ainihin yadda albashin yake ba.
Ka ji ba? Eh. Eh.
Kawai lokacin wayata tana hannunta sai ga alat ya shigo.
Na ji una.
Ko da na zo sai take ce mai ai tana ganin ba ta taɓa jin kuɗi kamar kuma albashi.
Eh.
Don an nan kwana biyu ba a biya albashin ga yadda ya kamata a biya ba.
Eh.
An ɗan ƙara kwana 2 zuwa 3 haka ina ta complain ba a biya ba, ba a biya ba.
Eh. Eh.
So coincidence lokacin na shiga, ina ganin na shiga bayi ne, ko na fito wayar tana hannunta. Ta ce ina ganin an biya albashin nan.
Mm. To.
So ko na duba sai kawai ta kama ta kame kame dai ya zan yi in nuna mata ai abin da nake gaya mata da abin da ta gani fa ba shi ɗin ba ne ba.
To, subhanallah.
To in ta yadda ba ta yadda ba dai alhamdulillah dai haka dai muka waye da ita.
To kaga amfanin yin tauriya kenan, in da tauriya kai in ta ga 50 dama baka ce kaza ba ne, amma ka ce ba yawa da ki haƙuri da abin da kika sama, ba yawa gare shi ba albashin.
To lallai
Kaga
to ina shawara ga mazaje ƴan uwanmu sosai su sai su kiyaye kenan. Allah ya sa mu dace ba.
eh, gaskiya a kiyaye ta. Allah ya ba mu dacewa, Malam Hamza. To kun ga abin da ya faru ga Malam Hamza, sai mu kiyaye. Salamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wace ce daga ina?
Aisha ce daga Maiduguri.
Aisha.
Na'am.
Kin ji yau muna magana akan wai ƙarya da samari da 'yan mata da sauran abubuwa na ƙarya da muka yi mana yawa.
Eh.
To me za ki ce ke?
Na'am.
Me za ki ce?
Hello?
Kina jin mu, Aisha?
Eh, ina ji malam.
Yawa, na ce me za ki ce akan ƙarya da ta yi mana yawa a cikin rayuwarmu da har ta auren ma?
Aure yanzu kan ta yi yawa, amma sai dai Allah ya yafe mana wanda muka yi.
Kuma Allah ya sa mu daina ba?
Yana insha Allah.
Eh, to insha Allah.
Eh.
To Allah ya ba mu dacewa.
Amin ya
Ne kuma ina so a ma mama ta a sata addu'a, ba ta da lafiya.
To Allah, Aisha, Allah ya ba babarki lafiya.
Ina so a mata Amin.
Da sauran duk waɗanda ba su da lafiya musulmi, Allah ya ba su lafiya.
Amin ya rabbi.
To mun gode. Assalamu alaikum.
Ina zuwa garin Kajan, wallahi da kafa nake koma gida.
Salamu alaikum.
Ai ba ƙaramin tafiya yake sha ba don girman Allah.
Haba. Wannan wani surutu ake taya kuma a wani guri. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Ina wuni malam.
Sani, kuna lafiya? Wace ce daga ina?
Sunana Rahama.
Rahama, Allah ya mana rahama.
Amin ya Allah malam.
Daga ina kike, Rahama?
Daga Kano.
Nan Kanon mu ta Dabo.
Eh.
To me zaki ce? Kina jiya muna magana akan amfanin gaskiya da kuma alherin da ke jawo wa mutum idan yana yin gaskiya, da kuma illar ƙarya da irin matsalolin da ƙarya take jefa mu a ciki.
Gaskiya ma.
Kullum mutum ya tsuru-tsuru an ƙure shi. Kuma ƙaryar nan ta kashe aure, auren nan, 'yan siyasa kullum a yi alƙawura, ga malamai ma yanzu su ma an fara ƙarya, malami ya ce akwai abu a cikin littafi kaza, a duba babu.
Wallahi malam, ƙarya ba ta da amfani. Wallahi haka ne malam, ƙarya ba ta da amfani.
Ba ta da amfani, za a tsiye mutum a ce nuna inda ya ga abin kuma babu.
Gaskiya ina ta ganin amfanin gaskiya malam a al'amuran rayuwata.
Eh, ke ba kya ƙarya sosai ko?
Wallahi malam, ina ganin amfanin gaskiya a al'amuran rayuwata na zamantakewa.
Alhamdulillah. Ai duk wanda ya gaskiya, ko da ya ji zafi da farko, ƙarshe ƙarshe na masu gaskiya ne. A ƙarshe sai ka yi nasara, ko da an cuce ka, in kai gaskiya sai ka yi nasara a ƙarshe.
Wallahi malam, ina ta ganin amfanin gaskiya tsayawa.
To Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace. To mun gode, mun gode Rahama.
Amin ma.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, ina yini?
Lafiya lau, waye daga ina?
Kana tare da Muhammad Olan daga Jigawa Hadejia.
Muhammad wa?
Muhammad Olan, Jigawa Hadejia.
To Muhammad, kana lafiya, ya Jigawan?
Da lafiya kalau, alhamdulillah, fata alkhairi ne.
To mun gode. Ka ji ana magana akan illar ƙarya.
Yawwa.
Za ka ji hankalin samari.
Wallahi. Alhamdulillah, masha Allah.
To fatan alheri yake Muhammad daga Jigawa Hadejia. Ah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Sannu, na lafiya?
Lafiya lau malam, ya aiki?
Alhamdulillah, ya jama'a, ya iyali?
Lafiya lau, ya gida?
Alhamdulillah.
Yawwa.
Kaji muna magana yau akan amfanin gaskiya da kuma illar ƙarya.
Eh, gaskiya ne malam, ina saurara.
Kuma ga ƙarya yanzu ta shige mu ko ta ina, shi ta muke ta shirgawa.
Eh, gaskiya ne.
Eh, ba ga malaman ba, ba ga 'yan kasuwan ba, ba ga 'yan siyasan ba, ba ga matan ba, ba ga mazan ba, ba ga na auren ba, ba ga samari da 'yan mata da zauran ba.
Gaskiya ne. To malam, yawanci a matsalar da ake samu ta haka ma yanzu ƴan mata yawanci wasu ma ko auren za ka in ba ka musu ƙaryan ba.
Mm.
Allah malam, gaba ɗaya abin da ya ga sai hankali.
Eh, gaskiya ne.
Saboda akwai wata halin da wani abokina yana son lalle fa shi auren ne, amma ita ƙaryar ne a gabanta. Sai ya fara yi mata ƙaryar kawai kuma ya abin ya zo ya dudu.
Eh, to kun bata tashi ba ƙaryar?
Daga ba
Bata tashi ba?
Ta tashi. Ai daga baya din da ya ga ta fara sani ya zo ya nuna mata gaskiya gaskiya, kuma Allah ya ce maga sai ta ɗauka kawai, shi kenan sai abin ya aka yi auren.
Yawwa.
Yanzu ma suna na sa yaro.
Eh, ka ji ba?
To wallahi
Ka ji ba?
gaskiya ne, sai dai addu'a dai kawai Allah ya sa a gyara.
Amma kai ai wacce zaka aura ba kai mata ƙarya ba ko?
A ban mata ba.
Me ka ce mata? Ka ce
Allah ya mata gaskiya ne, gaskiya ne.
Eh, to kagan aka yi aure akan gaskiya ba za a samu matsala ba. In akwai akwai, in babu babu, ta aure ka ta san babu.
Eh, gaskiya ne, ba za a samu matsala ba.
Kaka ce mata akwai ta tarar babu. Ƙara ma ka ce mata babu ta tarar da akwai, da ka ce babu akwai ta tarar babu.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne malam.
Kuma ka san mata akwai masu son duniya, in ka nuna musu kana da duniya ma, in suka zo suka ga ba duniyar, kwashe kayanta za ta tafi.
Eh, gaskiya ne, ai ko an yi haka din na gani. Ya mata ƙarya kuma an yi auren ta ga ba ka ko ta kwashi ta dama ya ta gudu.
Yau to ka gani? Ka ji ba? Ka ji ba? Kaga ya jawo kansa.
Wallahi ta gudu. Eh.
To Allah ya sauƙi. To kun ga wannan har ya samu misali ma.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Waye daga ina?
Ibrahim ne daga Potiskum, jihar Yobe.
Ibrahim, kana lafiya?
A lafiya kalau malam, ya aiki?
Alhamdulillah, muna magana akan mahimmancin gaskiya da kuma amfaninta ga rayuwarmu. Da kuma
Malam, ni ma tsakani da Allah ƙarya yana ɗaya daga cikin abin da ni ma na fi tsana a rayuwata, don abin da yake sa ni saurin fushi ma kenan.
Ai maka ƙarya.
Kwarai, dan ni in kana so yanzu nan ka ɓata min rai, kawai ka faɗa min wani abu na gano kuma ƙarya ne.
Subhanallah.
Wallahi da ni ma ban sanya aka yi ba, kawai sai na gano in an yi min ƙarya ina
To amma kai baka wa wani haka ko?
Gaskiya ni ma wani lokaci gaskiya ina ƙaryar nan, amma ni kai an na tuno da ƙaryar da nake ina da na sanin wannan ƙaryar.
Kuma ka gaya mutum cewa ya yi haƙuri da Allah, gaba ba za a kuma ba.
Kwarai kuwa, dan ni wani lokaci ga shi dai ni babba ne, amma har iyayena in na musu magana su ma suna mamaki, ce kai wannan sai ka ce ƙaramin yaro, irin ɗan ƙaryar da ake ta kare kai.
Eh, kai ma ka iya ta. Allah sarki. To Allah ya albarka, Allah ya albarka Ibrahim.
Yawa, na malam, Allah.
Mun gode ƙwarai, mun gode, amin amin. To jama'a, dole ku yi haƙuri haka, layuka suna ta shigowa kuma lokacin da muka ɗiba shirin ya riga ya cika, a yi haƙuri, ana ta shigowa da ƙarfi. Mun samu shigowar Muhammad daga Jigawa Haɗeja, da Maryam daga Gwandu Kebbi State, da Umar Damaturu daga Yobe, sai Hadiza daga Adamawa, sai kuma Fatima daga Katsina, sai wata Fatiman daga Abuja, sai Hauwa daga Zaria, sai Malam Hamza daga Sokoto, sai Aisha daga Maiduguri, sai Rahama daga Kano, sai Ibrahim daga Potiskum Yobe. Waɗannan su ne waɗanda muka samu daman tattaunawa da su da kuma shawarwarinsu da gudunmawarsu a cikin wannan shiri namu na addini da rayuwa, wanda muka tattauna akan muhimmancin gaskiya. Allah ta'ala, muna roƙonka ka ƙara mana gaskiya da zama akan gaskiya da aiki da gaskiya. Allah ka tsare mu ƙarya, ka raba mu da ƙarya, ka hana mu ƙarya, ka kuma yafe mana wacce muka yi a baya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.